Yace al-marad huwa kullu ma kharaja bihi al-insanu an haddi sihhati min illa. Shi rashin lafiya dukkan abin da ya fitar da mutum daga abin da ake kira lafiya. Matukar ka ji ka baka da lafiya, ka tashi daga sunan ka ji ka ma'lul, ka ji ka baka da lafiya, to sunan ka mara lafiya. Eh, duk abin da ya cire ka daga kasantuwa kana jin ka garau, to da ka ji baka jin ka garau ɗin nan, to fa baka da lafiya, kawai kan da dubi likita kawai. Dan haka wannan ita ce shine tarifin malam game da rashin lafiya. Yace wa qad ajma'a al-ulama ala ibahati al-fitr lil marid fil jumla. Malamai sun yi ijma'i a dunkule, dunkulallen ijma'i gaba ɗaya cewa ya halatta ga mara lafiya ya sha azumi. Amma za mu ji a gaba wasu hadisai wanda zahirinsu kamar akwai ta'arud ko kuma alwaham da mutum qad yuhim ya zata cewa akwai cin karo da juna, can an ce azumi, can kuma an ce kara azumi. Za a ji bayanai kan haka insha Allah. Thumma idza bari qadahu wal asl fihi qawlullahi ta'ala wa man kana minkum marid man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Yace asali ga wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki, ma'ana hujja kenan. Allah madaukakin sarki ya ce wanda duk ya kasance ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya a cikin ku, to abin da zai yi shine ya rama azumin a wata ranar ta daban bayan Ramadan ya wuce, sai rama wannan azumi. Wa an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayata wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Yace Salama bin Akwa yake cewa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidya, akan waɗanda su kuma suke yin azumin nan da kyar, su abin da yake wajibi akan su shine fidyatun ta'amu miskin, su ba da fidya ta ciyar da miskini guda ɗaya, ma'ana su aje azumi kawai su bayar da fidya. Yace kana min man arada an yaftura yuftir wa yaftadi. Sai wannan ayar lokacin da ta zo sai ya kasance cikin mu wanda ya ga dama ya yi azumi sai ya azumi, wanda ya ga dama kuma ya sha azumi sai ya sha azumi, amma yaftadi sai ya bayar da fidiya, ya fanshi kansa da ciyar da miskini. Hatta unzilat al-ayatu allati ba'daha, har sai da Allah ya saukar da ayar da ta zo bayan wannan ayar, dama a jere suke, ya'ni qawluhu ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. Wannan ayar tace kawai faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci, duk wanda watan azumin ya kama, watan Ramadan ya kama, yana halarci, yana gari, kuma ya ji ya sani ya kama din, to kawai ya azumce shi, ya azumce shi. To wannan ayar ta sanya babu wannan zabin da mutum yake da shi a da. A da a farkon al'amari in ka so ka yi, in ka so kuma ka ajiye ko, amma ka ciyar. To yanzu sai aka ce yanzu dole kowa yayi kawai. Walil maridi thalathu halatin, mara lafiya yana da halaye matakai har guda uku. Na farko matakin mara lafiya ya kasance an yakuna maraduhu yasiran la yata'atharu bis-sawm, rashin lafiyar tasa ta kasance ɗayar kaɗan ce, ba ta da yawa, la yata'atharu bis-sawm, ba ta tasiri akan azumin, wala yakunu al-fitr arfaqu bihi, kuma ko da ya sha azumin wannan din ba wani abun da ya taka kara balle ya karya game da amfanar da shi. Kazukamil yasir, kamar a ce mutum yana mura, muran ma ba wata mai zafi ba, aw suda'ul yasir, ko kuma yana ciwon kai, ciwon kan da bai taka kara ya karya ba shi ma, aw waji'i dars, ko kuma yana dan jin zafi zafi haka a hakorinsa, wa nahwihi, da makamantan waɗannan. Fa hadha la yajuzu lahu al-fitr, wannan ba shi halatta ba, la yajuzu lahu an yaftura, baya halatta a gare shi da ya karya azumi. Hali na farko kenan. Kun ga wannan shi sama sama ne ciwon nasa ko. Athani an yazida maraduhu aw yata'akhkhara buru'uhu wa yashqu alayhi as-sawma lakin la yadurruhu. Kashi na biyu cikin masu marasa lafiya shine an yazida maraduhu, idan ya azumin hakan zai sa azumin ya jawo ciwon nasa ya karu, aw ya ta'akhkhara bur'uhu, ko kuma a samu jinkiri wurin warakarsa, ma'ana ba zai warke da wuri ba, wa yashqu alaihi sawm, kuma bugu da ƙari azumin na masa wahala. Kun ga abubuwa uku aka hada mana ko. Na farko ciwon nasa mai yiwuwa ne ya karu, na biyu kuma mai yiwuwa ne warakar ta yi jinkiri ba a samu ya warke da wuri ba, sannan bugu da ƙari idan ya yi azumin fa gaskiya da ƙyar zai yi azumin nan, amma fa la yadurruhu, sai dai idan ya yi azumin ba zai cutar da shi ba, eh, ba zai iya mutuwa ba, ba zai iya kai shi ya koma rangaran gaba. Yace fa hada yustahabbu lahu al-fitr, wannan suka ce mustahabbi ne ya sha azumin sa, mustahabbi ne ya sha azumin sa. Irin waɗannan ne zaka ji an ce musu in ka so ka sha, in ka so kuma in ka so kai azumin ka. Wa yukrahu lahu as-sawm, kuma an kyamace yayi azumi. Na ukun su an yashuqa alaihi as-sawma wa yatasabbabu fi dararin. Na uku su shine azumin ya zama zo ya azumin ne da kyar, bugu da ƙari kuma zai zamo sababin cutar da shi. Wa yatasabbabu fi dararin qad yufdi ila al-halaki, zai iya sabbaba masa cutar wadda za ta iya zamtowa sanadiyar mutuwarsa. Wa hadha yuhramu alaihi sawm aslan, suka ce wannan haramun ne ya zo ya ce ma zai yi azumi, tun asali ma bai halatta yi azumi ba. Ya qauli ta'ala wala taqtulu anfusakum, domin Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawo kanku. Hal yafturu sahihu alladhi yakhsha al-maradu bisiyam? Tambaya malam ya ce shin mai lafiyar da yake jin tsoron idan yayi azumi ciwon sa ya dawo, shi yanzu bai fara yin azumin ba kuma ciwon nasa bai zo ba, amma yana tsoron da ya fara azumin fa ciwon ya dawo, shin ya halatta wannan ya sha azumi? Alashi yubahu lis-sa'imi alladhi yakhsha al-maradu bis-siyami an yaftura, ya halatta, halal ne ga wanda yake jin tsoron ciwon sa ya dawo masa da ya sha azumi, ya halatta ya sha azumi, li'annahu kal maridi, Matsayinsa kamar dai mara lafiya ne wanda alladhi yakhafu ziyadata maradihi aw ibta'i bur'ihi bi sawmi, matsayinsa matsayin mara lafiyan da yake tsoron ciwon sa ya karu ko kuma a samu jinkiri wurin warakarsa. Qala ta'ala wala taqtulu anfusakum. Dalili na farko shine Allah ya ce kada ku kashe kawukanku. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wani wurin Allah ya madaukakin sarki ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah na nufin ku ne da sauƙi, ba ya nufin ku da tsanani. Wani wurin daban wa qala wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Allah ya ce ban sanya muku addini ya zamto takura ko kunci a gare ku ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amince Allah su kara tabbata a gare shi ya ce idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan na umurce ku da wani abu na al'amarin wannan addini, annabi ya ce fa'tu minhu mastata'tum, ku zo da shi gurgudan ikon ku. Na daga cikin abin da Allah ya hukunta, wanda yake da iko yayi azumin nan, wanda yake ba shi da lafiya aka ce ya aje ya rama wata ran ya samu lafiya, ko kuma idan ba shi yana halin tafiya shi ma aje, wanda yake da lafiya ya sallah a tsaye, wanda ba zai iya ba ya a zaune, haka dai da sauransu. Allah ya samu dace. Na biyu cikin waɗannan kashi wanda suke da zabi ko su yi azumi ko kar ko su ajiye, kashi na biyu shine al-musafir, mai wanda ke halin tafiya. Yushra'u lil musafiri safaran yuqsaru fihi.